Insha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A karo na farko, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniya Labari, wanda ga masu bibiyan shirin sun ji yadda muka karkare wancan labari da muka faro tsawon lokaci, kuma labari ne da za mu iya cewa mai ɗaukar hankali, labari na gani ga wani wanda Hausawa suke cewa ya ishi wani tsoron Allah. Da fatan Allah Ubangiji ya ciyar da dukkan wanda suke shigowa da labari da sauran al'umma baki ɗaya gaba. To a yau ma dai muna tare da wani bawan Allah ne matashi wanda ya shigo domin ya ba da shi ma labarinsa. Duba da kowa yana da labari, sai dai wani labarin idan ka ji shi kai ma tabbas ka san labari ne mai cike da ƙalubale, domin watakila za ka ji labari ne wanda ya danna naka ƙalubale. To duba da kusan yau ne za mu fara labarin nashi, ba mu san ta ina labarin nashi ya fara ba. Da fatan masu sauraro za a kasa kunni da kyau domin a ji wannan bawan Allah kowane labari ne yake ɗauke da shi. Duba da kowane labari za ka ga yana tafiya ne da ƙalubalensa. Bari mu taho gare ka tunda a yanzu da haka muna tare da kai wanda ka shigo domin ka ba da labarin naka. Daga ina ne labarin naka ya fara?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da safiya, ina ku fatan alkhairi. To ni dai labari na ya fara daga inda fitintunu suka fara zuwa yankin garinmu kenan inda nake. Ya fara ne lokacin da tashin hankali na 'yan ta'adda da suke shigowa da ya faru a jihar Borno. To mu ma ya zo nan garinmu inda muna bakin bodan Nijar da Najeriya. A lokacin da ya zo yankinmu a nan ne muka shiga tashin hankali. To daga nan ne labari na ya fara.
To masha Allah, masu sauraro kun dai ji yadda labarin shi wannan bawan Allah ya fara, sai ku biyo mu domin mu shiga cikin labarin nashi tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To ka ce labarinka ya fara ne tun daga lokacin da wato fitintunu suka mamaye yankinku wanda ka ce kun shiga tashin hankali. Daga ina ne labarin ya faro har ta kai ga kun shiga tashin hankali?
To gaskiya ko wata rana muna zaune ni da wani ɗan gidan yayata da daddare muna kallo haka. To wajen lokacin ma 12 ta yi zuwa ƙarfe 1 kawai.
Amma kallon me?
Muna kallon bidiyo ne haka a wayarsa. To bacin mun gama haka na ɗan kwanta haka, shi kuma ya ɗan fara game haka a wayarsa tasa, kawai sai muka fara jin harbe-harbe. Dan gaskiya ni ban ma taɓa jin harbin bindiga irin na ma'aikata ba sai a ranar.
A lokacin kamar ƙarfe nawa kenan tunda ka ce da daddare ne?
Eh to gaskiya misali lokacin ƙarfe 1 za ta yi, 12 dai ta wuce, in ma ƙarfe 1 ba ta yi ba to tana dab da yi. To a lokacin na fara jin wannan abun, saboda ni gaskiya ban ma zaci bindiga ba ce. Kawai dai na ji wannan abun sai wata abokiyar zamar mahaifiyata sai ta fito, sai zo ta same mu, da yake muna ɗan bakin ƙofa ne inda ɗakin mu yake, sai ta zo take mana magana, ba mu kwanta ba muka ce eh, ta ce a rufe gida, muka ce bari mu duba, sai muka je muka rufe shi. To wannan abun da ya ci gaba washe gari ni ban ma yi zaton wannan abun ba ne, sai da safe sai muke jin cewa ai gashi gashi ga abun da ya faru, an shigo an yi harbe harbe har ma an kashe wani a cikin kasuwa.
To su a lokacin su waye ne suka shigo suka yi wannan harbe-harbe?
To masha Allah, lokacin da a jihar Maiduguri mutanen ana kiransu da yaran malam, su ne suka shigo suka yi wannan harbe-harbe. An ce mana an kama musu wani a police station ɗin 'yan sanda, shine suka zo suka balle suka fitar da shi, har ma suka shiga cikin gari suka kashe wani kabila guda ɗaya.
Ku a lokacin misali da daddaren kun iya bacci kenan ko akwai wani abu da ya faru?
To gaskiya ni dai lafiya lau na kwanta na yi bacci na, ban san dai sauran jama'a ba, da yake ni dai gaskiya a lokacin abin a bako ya zo mun, ban taɓa jin shi ba sai ranar.
To amma kafin ya zo wannan yanki naku, kuna jin labarin ana yi a wasu yankuna wato a jihar Borno ɗin?
Tabbas muna ji ana ba da labarin gashi ana zuwa kaza da kaza, ana mana magana yan hijira yan hijira. To ni a lokacin ma na zaci ma yan hijira ma wasu halittar ne ma daban.
Su yan hijira?
Eh na'am.
To amma a lokacin su akwai waɗanda watakila suka zo hijira ɗin ne a nan yanki naku?
A gaskiya ni a lokacin ba wanda na taɓa ganin hijira, sai dai ina ji dai ana faɗa haka a kafafen yaɗa labarai ana cewa an yi hijira daga gari kaza zuwa gari kaza, amma ni ban ma taɓa ganin su ba.
Su waɗanda kakan ji ana cewa yan hijira yan hijira yan hijira, misali akwai waɗanda ka san garinsu kuma su ma wannan abu a lokacin Ya je musu kuma sun bar garin da niyyar hijira?
Eh, akwai garuruwa da yawa. Lokacin muna ji ana faɗa ana cewa ai sun yi hijira daga gari kaza zuwa gari kaza.
To mu koma wannan ƙauye naku, ka ce sun zo har sun je sun fitar da wani. Ku a lokacin kun ga wasu irin mutane ne?
A'a, gaskiya ba mu gani ba, saboda a lokacin da su suka yi abin su suka kawai fita suka yi. Kawai dai sai washe gari ake ce mana ai ga mutanen da suka shigo, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi. Don lokacin har zuwa muka yi muna kallon ita wannan gawar wannan kabila da suka kashe.
Mutane ne suka taru suna kallon gawan wannan kabila?
Eh, mutane ne da yawa suka zo ana kallo. To daga bisani dai sai ga sojoji sun zo. To da sojoji suka zo shine sai kowa ya watse. To daga nan dai ni ban san ma yadda suka yi, ko su suka ɗauke gawar ko dai aka yi dai ban sani ba.
Tun da dai an ɗauke gawa, me ya faru kuma bayan nan? Al'amarin shikenan ya wuce?
Eh, gaskiya ne, lokacin abun ya wuce. To kawai aka zo aka dawo dai aka ci gaba da rayuwa haka. Ana tafiya tafiya tafi, yau ka ji an ce an shiga can, gobe ka ji an ce an shiga can. To nan ma ana tafe sai wata rana, ranar Talata, ranar da kasuwar garin take ci. To haka mun ji mun da a makaranta, da yake babanmu malami ne gaskiya yana koyarwa.
Makarantar allo ko boko?
Eh, makarantar allo yake koyarwa. Dan na tayi na tsinci kaina cikin almajirai. Ni ma haka ne faɗi tashi da yawon su da bara dai da sauransu da irin abin da almajirai suke.
To kai ma kana gidan kuma kana bara?
Eh, gaskiya ne, saboda gaskiya mu babanmu baya ware mu tsakanin mu da almajirai. Ko can inda na ce maka muna kallon nan ma cikin almajirai muke, akwai ɗakin mu yana baki baki da mu da almajirai baki ɗaya muke kwana. Inda yaro ka kai kamar shekara 7 haka zuwa 6, 8 dai, to ka daina kwana a cikin gidanku ko kai ɗan shi ne, sai dai ka dawo ɗakin almajirai.
Gaba ɗaya. To amma kakan shiga haka ko da rana haka ko gaisa da iyaye?
Eh, sosai ma, ko da daren ma zan iya kaiwa kamar ƙarfe 10, 9 haka muna can muna ta fira da su. Za mu shiga mu komai da komai tunda kayan mu ma duk suna can, amma kuma kwana ne dai da sauran dai wasu abubuwa nan cikin almajirai za ka zo ka yi shi.
Tun daga akalla shekara 7 da sauransu.
Eh, haka ne.
To amma abinci ka ce bara, sai ku fita bara da su almajirai. Ma'ana a gidan kenan ba za a ba ku abinci ba sai dai ku fita bara kamar yadda almajiri zai je bara?
To gaskiya ana abinci, sannan ba ma mu 'yan gidan ba, har almajiran kafin kowa ya tafi bara damu zai kawo kwanon shi. Wani lokacin ma a gidan ake wanke kwanukan. To kowa zai zo ya ajiye mai kwano mai roba zai zo ya jera, daga an gama abinci kowa za a zuba mai. To in ya cinye wannan abincin wani ba zai ishe shi ba, wani kuma ko ya ishe shi akwai ana zuwa abun nan ana gajala da safe, ana ɗumame kenan. To za ka je ka nemo wannan na ɗumama. To shine za mu ɗauka wannan abin mun ci sai mu tafi kuma mu je mu nemo wani a cikin gari. Allah in ya ba mu da safe sai mu zo kuma mu ɗumama shi mu karya sai mu tafi makaranta.
Amma su a wajen mutanen unguwa misali a ga watakila da iyayenku kun fito kuna bara, ba ku haɗuwa a rinka muku gori a rinka cewa ko kila a gidan ne ba a ba ku abinci?
To a gaskiya ni dai tunda na taso a dai cikin gidan nan ba wanda ya taɓa tarata ya mun wannan magana. Duba da gaskiya babanmu babban malami ne, an san shi sosai. Kuma sannan mu 'yan baya-baya ne wa lokacin da muka taso ma makarantar ba ta ma wani tashi, saboda yayin mu gabaki ɗaya maza da mata sun zauna a wannan wajen shi, ba ma har ma daga wani gari an kawo mai ya riƙe su ya aurar da su. Wasu kuma sun ma bar garin sun tafi can wani gu suna wata harkar su, sai da su dinga zuwa suna kama ziyara. Ban san dai ko su lokacin su ba, amma mu dai lokacin mu ba wanda zai sami mai ce mana wai mu ƴaƴan malamai muna bara.
To amma a ganin ka me yasa shi mahaifinku ya zama baya bambancewa tsakanin ku da sauran almajirai da aka kawo mashi ya ba su karatu?
Eh to gaskiya ai da mu da su duk ɗaya ne. Kuma sannan an kawo mishi amana, shi ya riƙe su ne tsakani da Allah zuciyarsa ɗaya. Don haka ne gaskiya baya bambanta mu tsakanin mu da su.
Ma'ana dai duk wani aiki da zai sa almajirinsa to kuma zai iya sa ku.
Eh tabbas, in dai ƙarfin mu ya kai, kama daga noma ko aikin gida haka ko wani gini ko wani abu, in dai ƙarfin mu ya kai mu ne ma gaba gaba wajen yi.
Yakan ba da misali kenan da ku ta yadda idan shi wanda aka kawo shi a matsayin almajiri ya ga ga 'ya'yan malam suna yi, to shi ma fa babu batun ya ce ba zai ba, don haka da ku yake ba da misali.
Eh wannan gaskiya ne, haka ne.
To bayan nan muna kan wancan magana na yaran malam da kace sun fara zuwa kuma shine sanadiyan da yasa kuka shiga cikin tashin hankali. Daga nan kuma sai ina?
Eh to gaskiya kamar yadda na gaya maka ranar Talata nan an dawo a makaranta haka lokacin ƙarfe 1 za ta yi, dan wani gun ma masallaci an fara kiran sallah. To na fito na zo gida haka sai na ɗauko littafin ƙawa'idi haka, sai nake cewa mahaifiyata ta ɗan ƙara min wani guri haka, sai ta ce to bari ta ɗan kewaya bayan gida ta fito. To ta fito haka Bata ma aje butan da take hannunta ba, kawai sai ta ji ƙaran harbi. Da ta ji ƙaran harbin nan mu ma mun ji shi, shikenan sai muka ɗan tsaya haka. Kawai sai muka ji an ƙara, sai muka ji abu dai gari ya ɗauka.
Wato bayan wancan lokaci da suka zo a karo na farko, an ɗau lokaci ne kenan ko ka ƙara jin wannan matsala ta ƙara tasowa?
Eh, gaskiya an ɗau lokaci, don ina tunanin lokacin za a yi ba a yi shekara ba, amma an kusa shekara muka sake jin wannan abu.
A cikin gari kuka ji?
Eh, a cikin gari muka ji, don gaskiya tsakaninmu ma da wajen da yake tsakaninmu da bariki ma ba nisa, kuma sannan a cikin unguwar nan tamu kusan a ciki abun ma ya faru, saboda su jami'an tsaro sun ji kishin kishin ɗin cewa an shigo da wannan mutanen, sun ji wani gari an musu ba daɗi, to sai aka shigo da su ana ba su abinci a wani gida a nan wajen yankin unguwarmu.
Su jama'an wancan gari da aka je musu su ne aka kawo ana ba su abinci a wani gida?
Eh, su ba can mutanen da 'yan ta'addan su ne an je musu raunuka haka, to sai aka shigo da su cikin garinmu, to aka samu wani gida sai ake ba su abinci ana musu magunguna haka.
Ma'ana su wa'innan yaran malam da suka je can wani gari su ne ya zama sun ji ba daɗi, sai ya zama a cikin garin ku aka zo ana musu magunguna.
Eh, wannan haka yake. To da suka ji kishin kishin din wannan abun, to gaskiya kusan unguwar duk wanda ya shigo da rana inda ya kewaye unguwar nan dama zai san gaskiya da alamu, dan saboda zaka ga jami'an tsaro suna ta yawo. To da muka ji wannan karan harbin haka sai muka ji dai abun da ya ki tsayawa, sai muka shiga ɗaki gaba ɗaya. Lokacin hada wasu 'ya'yan maƙotanmu sun zo. To lokacin abokiyar zamar babu mu bata nan, ta ɗan fita haka unguwa. To sai kawai mun kuma muka shiga ɗaki muka ji dai abu dai ya ƙi tsaya. To can can ana ta yi dai duka jiki duka ya yi sanyi, ga shi mun shige lungu, ga gumi, ga zafi, ga komai dai. To haka nan sai muka ji wata maƙociyar mu ta kan katanga tana yi mana magana, tana yi wa mahaifiyar magana, tana cewa wance wance ki fito, mu ma ana yi mana irin na gari kaza, akwai wani gari kafin ka zo garinmu, to su ma an je musu an ƙoƙona musu gari. To ita take ce mana mu ma gashi nan ana ƙoƙona mana gidaje haka, mu fito mu fito mu fito. A lokacin mahaifiyar mu ta fito kawai sai mu aka ga hayaki gashi nan yana ta tashi a cikin gari, cikin unguwa haka, gidaje haka duk ana ƙoƙonawa. Aka ce to mu yanzu mun fita ina za mu, saboda gashi muna ganin mutanen nan harbi ake ba tsaya ba, sannan ana ƙoƙona wasu. He makwabcin nan tamu ita ce to kuma in mun tsaya mu ma ai za a cilla wa gidajen mu wuta. To haka nan dai muka samu abin ya lafa zuwa bayan sallar azhar haka, kamar ƙarfe 3 dai muka fito, abin ya lafa. To lokacin da muka fito ma gaskiya idan dai baka yi sauri ka rakaɓe ba, to gaskiya zaka gamu da yaran malam ko ma'aikacin soja, saboda lokacin sun hargitse ne gaba ɗaya.
Ma'ana ba a gane tsakanin sojojin da su yaran malam?
Eh, gaskiya in dai kai ba mai nutsuwa ba ne, to a lokacin nan ma gaskiya ba za ma ka iya gane ba, saboda su ma yaran malam suna sa uniform kaki irin na ma'aikata soja. To kaga ko in kaga soja ka gan shi ba dole ba ne ka tsaya ka tantance shi.
Kuma duka kowa yana ɗauke da bindiga.
Kowa na ɗauke da bindiga kuma harbi suke, kaga ba za ka tsaya ka ce za ka iya tantance wannan ma'aikaci ne wannan ba ma'aikaci ba.
Kafin mu je ga wannan gaba na wajen an fito, shi mahaifinku baya gidan ne?
Eh, gaskiya kamar yadda na gaya ma baya gidan, saboda ba bakin kasuwa muke abin nan karatu na safe da na yamma, to tsakaninmu da nan da ɗan tazara, saboda lokacin mu ma mun dawo ne a can bakin wajen mahauta yake, shi yake abin nan karatunsa, can muke zuwa in an tashi ƙarfe 10 mu da gida, ƙarfe 2 za mu sake koma, lokacin baya can. Mu kuma muna nan gida da mu da sauran yayu da ƙanne da iyayenmu dai haka mata.
To a lokacin bayan kun fito ina za ku je ku a wannan lokaci?
To a lokacin da muka fito nan sai muka nufi gidan yayanmu, wani babban yayanmu. To da muka je gidan shi baya ne, shi ma ya fita, sai muka tadda matar shi. To muna cikin haka sai gashi nan ya dawo, ake cewa yanzu ya za a yi. To akwai wani shi ma kusan dai yayanmu ne zan ce, tunda amma ba a gidanmu yake ba, amma dai a gidanmu ya taso saboda wajen babanmu ya karatu ya tashi ya komai da komai. To yana da amalanke ta shanu haka, to shine sai suka daddaura kayan su a kan wannan amalanken, aka ɗora da shanun nan sai suka yi gaba.
Kuma
Su shi wannan yayan naku shi already ma ya riga ma ya kwashe kayansa ya dora amalanke zai bar gari kenan?
Eh, ya ɗaura amalanke zai bar gari. To da muka zo suka ɗauka suka tafi haka, to shi babban yayan namu shi ma sai ya zo ya ɗauki matar shi da mu saura, sai muka ɗauki hanya za mu bar garin. To sai ake cewa ai ina babanmu, ina babanmu, aka ce ai yana can bakin kasuwa, aka ce ai akwai wani yayanmu da ya tafi wajen shi zai ɗauko shi a mashin.
To amma ku a wannan lokaci garin naku duk kun lura an watse ne yasa ku kuka yanke wannan hukunci za ku bar garin?
Eh to ai daga ka fito ma za ka san haka, in dai ka fito kan hanya ce to za ka ga mutane kowa ta kan shi yake, dan wani ma ba za ma ka iya gane shi ba, za ka ga dai mutum gashi nan yana gudu, maza da mata da yara ana gudu, kowa yana ta kai ta kai za a fita a bar gari.
Ku a wannan lokaci duba da ka ce mahaifinku ma baya gida, ba ku yi tunanin mahaifinku ba ko a je a ga shi a wani hali yake?
Eh, kamar yadda na gaya maka akwai wani wanda yake can yankin, a can kasuwa shi yake wuni, to shi an ce ya tafi can wajen mahaifin namu domin ya ɗauko shi a mashin ya kawo shi inda muke, za mu tsallaka bakin boda can Nijar, za mu tsallaka boda mu tafi.
To a lokacin kun san ina za ku?
Eh, mun san ina za mu, saboda akwai wani gari nan a bakin daga ka tsallaka boda na Nijar ɗin, akwai shi nan. Dama in abin ya ɗan matso haka akwai masu zuwa garin, akwai wanda a cikin garin su za su yi kasuwancin su su komai da komai. To amma kuma in dare ya yamma haka ta yi bayan la'asar sai su tattara kayan su haka su tafi can garin su je su kwana.
Ma'ana misali shi tsakanin inda kuke da kuma jamhuriyar Nijar babu nisa, boda ce, don haka 'yan garin ku suna zuwa a kan lokaci, sannan su ma 'yan Nijar ɗin sukan shigo tsallaken ku a kan lokaci, duk kusan ba nisa.
Eh, gaskiya ba nisa, don a ƙasa ma za ka iya zuwa, da yake mu can mun saba tafiyar ƙasa, a ƙasa ma za ka iya zuwa. Sannan in kuma abin hawa za ka biya ₦100 ma za ta kai ka, ba wani nisa ba ne tsakaninmu da jamhuriyar Nijar da nan Najeriya.
Kayan ku kuka ɗauko gaba ɗaya domin za ku yi hijira?
Gaskiya ba kayan muka ɗauko ba, mun ɗauko dai abin da kamar kayan suturar sawa haka, da ko da ke a lokacin ma gaskiya ba mu ɗauko abinci ba, kawai dai kayan mu dai haka muka ɗauko da in dai ruwan sha dai, saboda kafin ka je abin ɗin akwai daji, duk da ma dai lokacin akwai ruwa akan hanya, to haka dai muka ɗauko muka fito.
Amma baka tunanin a lokacin kare zo garin gudu kuma ku je ku haɗu da su?
Eh to gaskiya haka ma tana faruwa, kai kana tafiya kawai sai ka gamu da su, amma mu gaskiya a lokacin ba mu gamu da su ba, sai dai mu hango su daga can nesa wani gu suna can suna abu nan su, duba da lokacin ba sa taɓa talaka, in dai ba tsautsayi ya faɗa maka ba, ba ruwansu da kai, kawai daga su sai ma'aikata, haka suke abinsu.
Ma'ana ma'aikata suwa kenan?
Sojoji kenan. To su ne kawai suke taɓa, amma ba ruwansu da wai talaka haka na cikin gari, ba abin da za su yi ma ko da sun haɗu da kai.
To amma ku kafin ku bar wannan gari, a wannan gari tunda ka ce kamar sun yi ƙone-ƙone, kun ji labarin akwai wanda suka kashe ne a wannan lokaci?
Gaskiya ba mu ji labarin ga wanda aka kashe ba, amma dai a nan unguwar tamu wani makwabcinmu sun zo sun same shi, ma'aikaci likita ne, sojoji ne masu ko suka same shi, suka tadda shi a cikin gidan nan. To sun fara ma ƙona gidan shi haka, sai suka shiga suka same shi suka ce me yake bai fita ba, shi ba su yarda da shi ba dai haka. Shikenan sai ɗauko mishi takardun shi haka, ya ɗauko musu ya nuna musu haka, ya gagga musu gashi gashi. To shikenan sai suka ce to maza ya fita, duba da kowa ya bar gari shi me yake.
Shi a lokacin ma'aikaci ne?
Eh, ma'aikaci ne, likita ne gaskiya. To da ya musu bayani gashi komai da komai, sai suka yadda suka gamsu da su, ya nuna musu takardu da fasfot da komai da haka, sai suka amince suka ce to yi maza maza ya bar unguwar nan saboda gaskiya ba lafiya, dan in ko su suka bar wajen to wa'ancan mutanen mu yaran malam suka same shi ba barin shi za su yi ba. Sai suka ce mai maza ya fita.
Gari dai kusan gaba ɗaya kowa ka ce yana ta kansa.
Gaskiya kowa yana ta kansa, saboda a lokacin da su yaran malam ɗin dama suna shirin su kai sojoji hari, to kuma sai aka zo aka ga raɗi raɗin sojoji gashi gashi abin da yake faruwa a wannan unguwa. To da suka zo suka kewaye wannan unguwa suka mata kuri, to a nan da aka fara wannan abubuwa, to dama akwai wanda suka fito daga can ba suka shiga cikin gari, ko wanda suka je kuma can barikin sojoji. To a nan dai mutane dai gaskiya an fita da yawa, mutane da yawa ba a cikin garin da suka kwana ba, sai dai wanda dai bai samu hanyar fita ba shine zaka sar da, amma yawancin mutane an fita an tafi Niger, an je an zauna a can yawanci aka kwana.
Ka ce akwai mahaifinku wanda an je a ɗauko shi a kan mashin. Kafin ku tafi wannan jamhuriyar Nijar ɗin, an ɗauko mahaifin naku ya zo ya same ku?
Gaskiya a lokacin mu dama muna kan hanya, to gaskiya bai fito ba, da mu a can muka kwana, shi a wannan garin namu ya kwana.
Muna zaune aka zo aka ce an ɗauko shi, aka ce ai an je an yi an yi zo a tafiya, ce shi gaskiya ba zai tafi ba. Dan a lokacin da ya ji ma an ce mu mun fito, faɗa ya fara yi. Yana ta faɗa dai shi bai fita ba, ya ce ba inda za shi. Mu ma da muka fita ɗin yana faɗa yana cewa me dalilin da ya sa muka fita ba da sanin shi ba.